Wallahi mun gaji. Wallahi tallahi mun gaji. Kuma sawa'un malamai sun faɗa, mun san malamai za su kai koken, kamar yadda muka bayyana a kutuba, shine haƙƙinsu. Amma sawa'un gwamnati ta karɓa ko bata karɓa ba, matsalolinmu sanannu ne guda huɗu. Lami lafiya ƙalau muke zaune a ƙasarmu. Aka zo aka rufe mana boda. Ana rufe boda, malam, aka shiga masifa a ƙasa. A lokacin da ake shigar da abinci, bodar ƙasashen Turai a buɗe take, tare da cewa ma'azurta ne, wallahi ba a rufe musu boda ba. Tare da cewa ƙasashen Larabawa suna da arziki, bodar su a buɗe take, amma mu dan iya yi sai aka rufe mana tamu. Daga ran da aka rufe, wallahi tallahi shikenan aka shiga masifa. Abincin da kake iya ɗauka ka ba wani kyauta, ya zo yana nema, kai ma ya fi ƙarfinka. Yau shinkafa ana magana ta kai kusan naira 100,000 saboda an rufe mana boda. To a buɗe mana a bar mu. Shine abin da muke so, bodan mu ce a buɗe mana. Wallahi ana buɗewa za a ga sauyi. Amma me yasa ba za a buɗe mana ba? Wannan shine kukanmu na farko. Aka zo aka karya mana naira, aka dinga ciwo mana bashi na ba gaira ba dalili. Kuma an ciwo bashin, ba za a saka shi a gurin da zai yi amfani ba ko ya samar da abin da za a mayar da gurbin abin da aka ciwo bashi ba. Kuma trillions ake rantowa, trillion 8, trillion trillion wawasa aka dinga lodawa a ƙasar. In an lodo kuma sai wasu su sace. Sabuwar gwamnati ta zo ta ce ai an ciyo bashi da yawa, tattalin arzikin ƙasa ya yi ƙasa, in ana son a gyara wannan abu sai an cire tallafin man fetur. Don Allah, tun da aka cire tallafin man fetur, an biya wancan bashin? Me aka yi da shi? Me aka yi wannan rarar da aka cire? Trillions ne ita ma take fita. Me aka yi da ita? Ba a rage bashin ba, tattalin arzikin bai dawo ba. Mun dai ga masu saiwa 'ya'yansu motocin miliyan kaza, ana canja wa 'yan majalisa motoci, kwanaki ma an canja shugaban ƙasa jirgin sama. An ba an daka wa tattalin arzikin ƙasar wawa, an karya kowa. Wannan bai isa ba, aka zo aka cire tallafin man fetur. Yau fetur a gidajen man 'yan kasuwa naira 850, a ƙasar ka sai ka ce bawa. Aka zo aka cire tallafin karatu, wai har karatu sai da aka cire mai tallafi a ƙasar nan. Aka cire tallafin karatu, aka cire tallafin wutar lantarki, electricity, ita ma aka cire mata, wanda wannan shi kuma ya haifar da hawa-hawa farashi a kamfanonuwa. Su kuma 'yan kamfanoni ba za su yi asara ba, suna da ma'aikata, suna da kaya da suke producing, dole akan talaka za su huce. An ƙara musu kuɗin wuta. So taliya da kake siya naira 7,000, yanzu naira 19,000 ce. Saboda haka wannan tallafi guda uku mu dai a da mana da shi. A buɗe mana boda shine kukanmu na farko. Kukanmu na biyu, a da mana da tallafinmu na man fetur. Tunda aka cire ba a yi mana bayanin me ake da shi ba. A da mana da tallafin karatu, a dawo da tallafin wutar lantarki. Me yasa ba za a dawo da shi ba ne boy? Me yasa ba za a dawo da shi ba? Wannan ta ɓangaren shugabanni muna da wannan kuka. Sannan ta ɓangaren junanmu mu ma muna da gyara. Mu a kankin kanmu akwai waɗanda su ba shugabanni ba ne, amma kuma suna zaluntar mu a tare da cewa muna tare da su. Yau attajiri ne mai kuɗi, idan gona ta yi kyau, kayan amfani suka fara zuwa, a wannan halin da ake ciki zai ɗauki kuɗinsa a buhu zai tafi ƙauyuka. Gona tana tsaye ana girbi, yana biyan kuɗi, yana siya kayan abincin a can. Ba zai bari a ɗauko kayan abinci a kasu kasuwa talaka su ci abinci ba. An kulla boda nan, abinci baya shigowa. Ya je ƙauyuka, ya je ya siya abincin, sai je sto kuma ya rufe. In aka samu scarcity na abinci, dole kai za ka yanka wa kayanka farashi, inda mutane dole sai sun ci abinci za su rayu. To tunda ya siye, bara ya ƙara wannan kayan kuma kuɗi. Kana siya 30,000, sai a ce da kai 75,000 yanzu za ka biya. Ba gaira babu dalili. Ina mutum zai sa ransa? Wallahi wasu tafasa suke ci. Ai muna gani a social media. A ƙasar ka fa, ba fa wata ƙasar ka tafi ci rani ba fa. Tafasa kake ci, tafasa. Ganye zaka yago na bishiyar ƙofar gidanka, ka je ka kada shi, ka sa mai gishiri ka cinye.
A ƙasar nan yanzu dusa a sa mata gishiri a ci. Wannan wace irin musiba ce? Wannan wace irin musiba ce? Wallahi tallahi talakawa sun gaji. Ku yi haƙuri da abin da kuka samu a baya, Allah sa albarka. Ku ɗan sakawa talaka mara ya fitsari. Dan Allah ku sakawa talaka mararsa ya fitsari. Sannan wani abu mu kuma da ya shafe mu na talakawa na ƙarshe, yau kana sai da abu naira 20,000, sai aka ce dala ta tashi naira 50 ta ƙaru ko naira 100, abin nan naka na naira 20,000 sai koma 25,000. To fa iya abin da ya ƙaru a dalar nan kenan. Gobe kuma sai ka ji ya koma 27,000, shi kuma me ya ƙaru? Sai ka ji ya tafi 30,000. Dalar nan kuma tana nan, da ita ce scapegoat ɗin, da akan ta ka fake. To yanzu kuma kana ta ƙara kayanka kuma ba abin da ya ƙara tashi. A wai kayi wani analysis ne na kasuwa, za a iya kaiwa zuwa ga kaza, to ba za ka ƙara kaza. Sai kuma ka ji dalar ta yo ƙasa, sai kuma ka ji kayan su ba su rage ba. Wannan kaga mu ne ko muke yi wa kanmu rashin adalcin nan. Duk sai mun haɗu mun gyara. Allah tabaraka wa ta'ala ka gyara mana. An ce da akwai zanga-zanga dai, masu zanga-zanga sun ce lalle sai sun yi zanga-zanga. To a bisa gudanar zanga-zanga akwai shawarwari da aka ce a baya. Shawara ta farko shine waɗanda suke da shagunan kayan abinci musamman a bakin titi, waɗanda 'yan zanga-zanga za su wuce, da waɗanda suke da motoci masu safarar kayan abinci, su yi nesa da waɗannan tituka saboda masu cin ganima. Wallahi sai an ɗibi ganima. Saboda haka lallai abin hawanka wanda yake maka safarar kayan abinci, ka yi haƙuri da yawo da shi a wayannan kwanaki. Sannan masu shaguna a wannan hanya da za a bi, in ba su cikin masu shiga zanga-zanga to su ma su yi siyasa. Ka ɗauki ɗanka ko ‘ya'yanka ko kai ma kanka ku rubuta kwali, ku je bakin rumfarku ku rufe ta, ku tsaya ku ɗaga an ango. Ku ne masu wannan kantin amma kuma ‘yan zanga-zanga ne. In an wuce ka da gida. In ba haka ba akwai ganima. Wannan shi ne abu na farko. Abu na biyu, a wannan garin akwai 'yan daba. Mun sani ana faɗan daba a wasu unguwanni da suke gefen gari. Akwai masu ƙwacen waya, su ma suna nan. To idan za ka fita zanga-zanga, ka fita idan ka buɗe. Wayannan 'yan daba da masu ƙwacen waya kar su shigo cikinku su saje, su je su aikata wata ɓarnar, alhali ku zanga-zangar lumana kuka fito, tunda ba ku ayyana waye shugabanku ba, kaga kowannenku shugaban kansa ne. Idan suka je suka aikata ɓarna aka kama ka, to kai ma kana ciki, sawa'un kayi wannan ɓarna ko baka aikata ba, ku kuka jagoranci aikata wannan ɓarnar, tunda ba ku da shugaba a cikin fitowar. Ya zama dole mutane su kasance ala hazar. Ya zama dole mutane su buɗe idanuwansu su kalli abubuwan nan da idan basira. Sannan akwai guraren da ake buƙatar gwamnati, duk da sun fi mu sanin irin wannan babin, akwai guraren da suna buƙatar a ƙara musu tsaro akan tsaron da suke, saboda sharrin siyasa ba abin da ba zai iya faruwa ba. A wannan satin a nan Gadon Kaya akwai ɗan majalisa na Kano ne ya je taro, taro ya zo na saukar Alƙur'ani, amma saboda ɗan jam'iyya kaza ne a gurin, kuma akwai sarki kaza ba ɗan jam'iyyar ba ne, wallahi da ƙyar wannan ɗan majalisar ya kai, da ƙyar ya sha, sai a motar 'yan sanda aka ce aka sa shi aka tafi da shi. Wannan matasan har yanzu suna nan, kuma za su iya shiga cikin wannan dandazon 'yan zanga-zangar, kuma za a biya ta ƙofar gidan honorable wane da su, za a biya da su ta ƙofar gidan sarki wane. Saboda haka mutane har wa yau su kasance ala basira. Sannan su kasance abu na ƙarshe, a kiyaye property na al'umma. Dan Allah, property da al'umma suke amfana da shi, talakawa, asibiti, kar ku taɓa asibitin al'umma. Makarantu, kar ku taɓa makarantun mutane. Su wa'anda kuke protest ɗin saboda su, 'ya'yansu ba nan suke ba. In ba su da lafiya ba nan suke zuwa a duba su ba. To kar ku taɓa, naku ne. In kuka lalata naku, kuka lalata. Allah tabaraka wa ta'ala ka zauna mana da wannan ƙasa ta mu lafiya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da suke mafiya ɗaukaka tsarkaka, da sifofinka da suke maɗaukaka tsarkaka, ya Allah ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala ka kawo mana buɗi a cikinta.
Ka sauƙaƙa mana wannan matsi da ake ciki. Allah, ka yi mana afuwa, ka sa matsin da muka shiga a baya ya zama kafara ne na zunubanmu. Laifin da muka aikata, Allah, yi mana wannan jarabawa, ya Allah, ka yafe mana shi. Allah, mun tuba, ka yafe mana, ka gyara halayenmu, ka gyara shugabanninmu, mu ma Allah ka gyara mu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.